Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini, wato shirin Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Aliyu Muhammad Jarida nake jagoranta kamar kullum. A shirin, kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan gayyato muku masana ƙwararru daga wajaje daban-daban, inda suke shigowa cikin shirin su tattauna muhawara tare da tafka fashin baki, sharhi da kuma wato abin da ya kama da wannan akan maudu'an da muke kawowa. A yau shirin na Dandalin Muhawara zai yi tsokaci, ko in ce za a tafka muhawara akan wato maudu'in da ke cewa a tsakanin mai mata ɗaya da mai mata biyu, shin wane ne ya fi kwanciyar hankali? Wane ne ya fi kwanciyar hankali a tsakanin mai mata ɗaya da mai mata biyu? Shine maudu'in da za mu tattauna a yau, ko in ce muhawarar da za a tafka a yau. Inda wannan maudu'i muka gayyato manya-manyan baƙi da za su shigo cikin shirin su wato tofa albarkacin bakin su tare da yin muhawara akan wannan maudu'i. Kafin in gabatar muku da manya-manyan baƙin, zan yi amfani da wannan dama in tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu. Jama'a, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar dai in ce, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun yi magana akan cewa maudu'in da za mu tattauna yau shine tsakanin mai mata ɗaya da mai mata biyu, shin wane ne ya fi kwanciyar hankali? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a wannan rana, inda nake wato gabatar muku da manya-manyan bakin da za mu tattauna da su a daidai wannan lokaci. Baƙonmu na farko shine Malam Ibrahim Sani Ɗan Sadau, wanda zai shigo, ko in ce ya shigo cikin wannan shiri domin ya tofa albarkacin bakinsa tare da yin sharhi da fashin baki da tafka muhawara da abokin gwazawan nasa. Malam Ibrahim, muna maka barka da zuwa cikin shirin na Dandalin Muhawara.
To Malami, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allah, Malam Ibrahim. Sai kuma ɗaya bakon da za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri shine wato malam zan ce ko honorable, dan na ga ka ɗan fi mun kama da honorable. Wato Honorable Anas Yahima. Muna maka barka da zuwa cikin shirin na Dandalin Muhawara.
Yawa, Malam Aliyu, barka dai.
To da fatan kun ji maudu'in da za mu tattauna. Maudu'in dai, in ƙara maimaitawa, shine tsakanin mai mata ɗaya da mai mata biyu, shin wa ya fi nutsuwa, kwanciyar hankali, farin ciki, annashuwa da jin daɗi da kamala da siffa da abin da ya kama da wannan? Idan zan fara da Malam Ibrahim ko kuma in fara da Malam Anas, da wa zan fara?
A da Malam Ibrahim.
Malam Anas za ka fara da shi.
To tun yanzu na ga kamar akwai alamun.
Ka san shi ne daga kamar bakin shi na ta motsi tun ɗazu, ya motsa magana.
To Malam Anas, idan zan fara da kai, Me za ka iya cewa game da abin da ya shafi abin da ake kira wato aure kacokam?
ya ɗan ce wani abu.
Ko kuma kafin ma in je ga wannan tambayan kamata in miƙa ta ga Malam Ibrahim Sani Ɗan Sado. Wai me za ka iya ce mana game da aure?
To Malam Aliyu da kuma masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
masu kallon mu.
Da masu kallon mu, na'am. Tambaya game da aure, idan zan takaita ta, shine aure wani abu ne da ake yi tsakanin halittu, ba wai mutane kaɗai ba, dabbobi da kuma tsirrai. Kuma wani abu ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗabi'antar da shi a cikin al'umma. Kuma a musulunci wani abu ne da yake sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aure hanya ce ta samun hayyafa, ƙaruwa, ƙarin dangi da dai makamancinsu. To su haka kalman aure a cikin kalma ɗaya ba za ta iya fassaruwa ba, domin tana da ma'anoni da yawa da mahanga. So amma dai iya abin da zan iya cewa kenan.
Kafin mu je gaba, sai wata magana da kai ta ɗan ja hankali na cewa aure ba iya a halittu na mutane kawai ba, har da dabbobi da tsirrai.
Har da dabbobi da tsirrai.
Sai na tuno da wasu da suke cewa za a yi auren tantabara. Za a je siyo tantabara, sai a siyo mace, sai a siyo namiji, sai a ce ai an haɗa su.
An haɗa su aure. To kaga in ka duba wannan zaka ga domin ana buƙatan hayyafa. Sannan kuma zaka ga ko a dabbobin akan haɗa alaƙa na auratayya ga Jinsin dabbobin da ba ɗaya ba ne ba domin a samar da wani iri. Kamar za ka ga kaza da zabo sun haɗu kuma sun haifar da wani abun daban. Sannan aure har ga tsirrai za ka iya samu, kamar ka ji an ce mangoro, wannan mangoron aure ne. To yanayin shi ke nuna cewa akwai wata alaka ta auratayya tsakanin wasu mangoron da wasu mangoro.
Su ma duk waɗannan halittun duk suna cikin manufa ta aure.
Lalle kalmar aure abu ne mai
Eh, yana cikin manufa ta aure. Ai babu wata hanya da za a iya samun karuwa da hayyafa, ci gaba na bunƙasa al'umma sai ta aure. Shi yasa mu kuma a musulunci za ka ga lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, shi kaɗai ne. To ya kasance cikin wani irin yanayi na kewa da zamantakewa shi kaɗai, saboda a lokacin shi kaɗai ne jinsi na ɗan adam. Akwai aljannu, akwai mala'iku da kuma wasu halittun da ba mu san su ba.
Duk suna nan.
To Annabi Adam ya zama cikin aljanna, ba can baya nan, ga jin daɗi, ga wadata Allah ya bashi. To aka gaba abin da ya fi dacewa da shi shine a samu mishi mata. To kuma da aka tashi sai aka halitta mashi Hawwa'u daga jikin shi. To sai kuma ya samu natsuwa da kamala. To a lokacin sai rayuwar tashi ta zama cikin saiti. So kaga dan adam ba aure ai yana cikin rigima.
Ha, gaskiya.
To ka gani, so haka ma'anan aure tana da ma'anoni da dama da kuma manufa da kuma amfani mai ɗimbin yawa. Na
To Malam Anas, idan na dawo gare ka, zan so ka yi wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci ɗan ƙaramin bayani game da wato abin da ake kira ƙarin aure. Menene ƙarin aure? Idan muka kalli abin ta fuskar al'ada da kuma addini a taƙaice.
Ƙarin aure kaman kana da mata ɗaya ka ƙara.
Eh, to kamar yadda ake yin ƙarin?
A to ai shi ƙarin aure ai yana da dalilai ne. Mutum yana da mata ɗaya, yana da dalilin da zai ƙara. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Wani kuma za ka ga yana da mata ɗaya, sai ya ga matan nan guda ta ishe shi, ta wadatar da shi. To amma a haƙiƙanin gaskiya, in kana da mata guda sai ga kamar hankalinka zai fi kwanciya.
To, ka ce haka faɗo cikin
Eh,
maudu'in, ka nuna masu kallon mu ra'ayinka kenan.
Eh, tun kafin a je ko ina.
Idan na fahimce ka a taƙaice, kawai ma'anar ƙarin aure shine ra'ayi.
ya dira.
Ra'ayi dama ra'ayi ne ai.
Ra'ayi ne
Ra'ayi ne ke sa a ƙara aure da wasu 'yan dalilai kuma. Maybe za ka
Duk da dai kuma akwai dogaro da ayar Ƙur'ani da ta yi bamu lamuni na ka ƙara ko ka ƙara, ɗayan ko biyun ko uku ko huɗu.
Yawwa.
Amma dai duk da dai wannan ayar ta zo ta ba da wannan umarnin, still dai kana ganin cewa ƙarin aure kawai ra'ayi ne.
Ra'ayi ne gaskiya.
Tunda ba a ce wajibi ne ko farilla ba. Da haka ya zama
Yawwa, tunda shi karan kanshi auren ai ba wajibi bane.
Wannan ya Ya zama zaɓi kenan.
Eh, zaɓi ne kenan.
An ba mutum zaɓi, idan ya ji maci yana iya motsawa. In ya ji maci, ya ji abin ba zai yi ba, to na ya ƙara motsa, musamman ma idan yana da hali. Amma shi
Malam Anas, idan za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, tunda har ka riga ka bayyana wa masu kallon mu a ra'ayinka na ganin cewa a ƙarin wato shi zama da mace ɗaya shine abu mafi a'ala da kake ganin ya fi kamatuwa a kalla a rayuwar mutumin da za a gani cewa yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali.
Eh, a nawa ra'ayin ba.
Menene dalilin da yasa kake ganin cewa zama da mace ɗaya shine abu mafi a'ala ko kuma mafi wato abin da za a lura da mutum a ce eh, wannan yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, wanda idan har ya kuskure ma wannan ra'ayin naka na auren mace ɗaya je zuwa ga mace ta biyu ko uku ko huɗu kamar yadda addini ya tanadar, to hakan zai iya haifar masa da rashin kwanciyar hankali, idan na hau kan ra'ayinka kenan? To me dalili?
To a gaskiya, a hakikanin gaskiya, mai mata ɗaya yana samun kwanciyar hankali ta wurare daban-daban.
To ba mu biyu ko uku mu gani.
Ka gane? To kamar yanzu kana zaune da matarka dai, kuna cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, sai ka ce za ka ƙaro mata, kaga ka hargitsa gidanka kenan.
To.
Gidanka gaba ɗaya ka hargitsa shi.
Daga cewa za ka ƙaro aure sai gida ya hargitse, to dama hargitse yake.
Hargitsewa. A to ai hargitsewa zai.
Ai in ka ce in dai har kana zanne da matarka cikin soyayya da kwanciyar hankali, kawai dan ka ce za ka ƙara aure sai gida hargitse, to a hargitse ki. A ɗan abin da akwai ɗan wani abu da ya sa Kake ganin kamar hankalin kwance yake, amma maganan ƙara aure hargitsa gida, to wannan na nuna gidan dama a hargitse yake.
A'a wallahi, ai ko ba a hargitse yake ba, in dai ka ce za ka ƙara ɗin, to ka ɗauko ma kanka dala ba gamu.
To amma
Ka haye, to ka jo ta sai da laba gamu.
Ya ɗauko rigima kenan.
Ya ɗauko rigima.
To kenan hakan shi zai sa kawai rikici sai ya fara.
A dama ai
Daga nan sai a daina samun kwanciyar hankali.
A daga lokacin da ka ci za ka ƙaro wata mata
Tun kafin ma a ƙara auren ka fara fuskantar tashin hankali.
Yawwa, ka fara fuskantar tashin hankali da ƙalubale kenan.
Balantana kuma ha ƙara.
Har lokacin da waccan ɗin ta zo.
Wanda idan da kila babu magana ƙara auren, a ganin ka hankalinka a kwance.
Da a hankalinku Kwance yake, za a ci soyayya, a ci al'amura dai lafiya lau.
To duba da wannan maganar da kai, idan zan koma ga Malam Ibrahim, zan iya cewa to kai Malam Ibrahim, yanzu kana ganin kenan duk wani wanda ya ga cewa zai ƙara aure ko kuma rashin ƙara aure, yanzu Malam Anas yana nufin duk wani wanda ya ƙara aure to kawai bai da kwanciyar hankali, saboda ya ɗauko wa kansa abin da ake kira match ɗin da ba zai iya bugawa ba.
Eh, wato ka san har gobe abin da nake cewa game da irin wannan ya danganta daga gidan naka da kuma matarka da dalilin ƙara auren. Domin in ka lura zan iya cewa ko shi Anas ɗin ko shi Malam Aliyu, kila zai iya samun labari ɗaya ko biyu na wata ma da take a ƙoƙarin ba mijinta shawara akan ya ƙara aure bisa wasu matsaloli da na yau da gobe da ke iya faruwa. Misali, za ka samu wata ta sa mijinta ya ƙara aure sau ta fahimci ba mutum ne mai zama kurun ba.
A wai ban katsi hanzarinka ba, dama dai da gaske tabbas
A yana yiwuwa, yana yiwuwa, Yana yiwuwa har ma ka ji wata na cewa in dai wanci zaka aura, ni ban da matsala.
A yana faruwa gaskiya.
Saboda kila akwai wani ƙawance ko fahimtar juna da suka yi tun makaranta. Kuma ai ba laifi bane in ƙawancen ya yi yawa, kullum tana gidansu, wannan kullum tana nan, in ta zo nan ta yi wata ɗaya biyu gidanka ta koma. Ita ma matar ka lokacin wani abu ya samu ta je gidansu ta yan kwanaki. To idan ka haɗa su duk wannan bai baka gama da wannan matsalar ba. So kaga akwai irin wannan.
A'a, maybe wannan ita ta hararo kana so ka ƙaro ne take baka da shawara cewa gara ka ɗauko mata wata.
Ai ba Ai maganar ƙarin aure ga namiji ko kuma buƙatar wata mace, ba mace guda ba, wani abu ne da yake cikin namiji kusan kaso 80 ko 90 cikin 100 na maza. Wannan haka yake. To saboda haka idan ko haka nan ne, ai ba sai matarka ta fahimci za ka ƙara aure ba ne za ta iya maka izina kan wata ka ƙaro ta a matsayin mata. Wasu dalilai za su iya tirsasa hakan, kamar misali kila buƙatuwar makaranta, ko ta samu wani admission wata makaranta, kila ma ba ƙasar ba ne, kila kuna da yaro ɗaya ko biyu ko uku, to kuma karatu yana da muhimmanci gare ta, kuma kai ka yarda da hakan. To saka sai ku zanna maki a ɗauko mai aiki, sai ka samu wata matan sai ka aura ta kula da yaran, ita kuma ta je ta karatunta.
To fa.
Ko matsala ta rashin lafiya da yana iya faruwa, ya zama matarka ba ta iya gamsar da kai, kullum kana cikin buƙata, to sai ta ga da ta barka ka je ka afka cikin wata fitina ko wani bala'in daban ko wani haramun daban. To sai ku zanna da kai da ita ku yi maslaha kawai, sai ka je ka samu wata tsalele budurwa, sai ka kuzo kusa da ku, sai a magance wannan matsala.
Ba lallai sai ita ta kawo.
Ba wai ba lalle sai ita bace, in kuma tana da wata ke ganin cewa ta dace da kai, tunda a yanzu ka kun yi aure, ta san ka, ta san choice ɗinka, ta san bukatunka, so saka ta san me ra'ayinka, kuma sai ta gawa da ta dace da kai. Idan mata kirki ce kuma babu irin hargitsa gida da Malam Anas ke magana, to za ta iya kawo maka wannan, kaga an riga an magance matsalar cikin sauƙi.
To masha Allah.
To saboda haka kaga akwai dalilai da yawa.
Dalilan kam gaskiya ba su girguwa in dai ta wannan ɓangaren ne. A wato in na dawo gare ka kai Malam Anas, da kake magana akan zama da mace ɗaya shine abin da zai fi zama mafi a'ala gare ka. Ka kawo dalili na farko cewa idan har kai yunkurin ƙari, to fa matan nan daga ranar kun fara takon saƙa da ita. Za ku yi hannun riga da zaman lafiya a cikin gidanka.
Sosai sosai.
To Bayan wannan, akwai wani dalili da kake ganin cewa yana da wato alfanu ga kasancewar mutum ya ci gaba da zama da mata ɗaya akan ya ƙara? Bayan kuma wannan dalilin da kake ganin cewa zai na tashin hankali.
To. Eh to, kamar haka ne ai. Zai iya, ai abin da muke magana a kai shine game da maganan ƙarin aure da na ce zai hargitsa maka gida.
Eh. Kaga ya zama dalili na farko. Me yasa kake ganin cewa kada mutum ya ƙara aure?
Ya zama dalili na farko.
Domin ɗaya daga cikin dalilan ƙara aure yana sa gida ya hargitse.
Eh.
Zai zama dalili na farko ko?
Menene dalili na biyu?
Tunda ka ce dalilan suna da yawa.
Eh.
To sai kuma me yasa kake ganin baka goyon bayan ƙarin aure? Tunda kamar idan ba zan manta ba, a bayan fage kafin mu shigo ka bani wani dalili, kake ce mini mai mata ɗaya baya da expenses da yawa, baya kashe kuɗi da yawa. Idan ka auro mata biyu ko fiye da uku, expenses za su yi maka yawa.
Gaskiya.
Ɗawainiyan yara, yara za su yi ta zuwa.
Ɗawainiyan yara da al'amura da dama dai za su Cefane da rigingimu dai na gida dai za su yi maka yawa gaskiya.
Cefane. To amma Malam Ibrahim, idan na gare ka.
Ka san ni ana matsu maka dawo gare ni din. Ka san idan ka ɗauko matsala ta expensive ko yanayi na expenditure a gidan aure, a wannan zamanin ko baka da mata cikinsu kake.
Ƙwarai kuwa.
Ai cikinsu kake. Sannan akwai yanayi na tsadar rayuwa. Shi na sa kaga ko a musulunci ba a yadda kai aure baka da sana'a ba. Ya kamata a ce kafin kai aure kana da abin da kake yi, sana'a ko ta hannu ko kuma abin da ya shafi sana'a ta ƙwaƙwalwa. Na sana'a ta ƙwaƙwalwa, zama kana da wani experience na aiki ko na gwamnati ko aiki na wata fasaha haka ko na abu makamancin haka nan. So ko kuma ya zama kai wani kayi karatu, ma'aikaci ne kai a wata masana'antar ko kuma gwamnatin. Ya dai zama kana da wani source of income, Kana da wata madogara.
Kana da wata madogara.
To sai ya zama kana iya covering da yawa daga cikin bukatunka ko bukatun iyalinka. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, in za mu ƙara kallon abin a musulunci, ai duk wannan ɗawainiyar da kake yi wani abu ne da yake da tasiri wajen cikar buhun ladaka a gobe kiyama. Sannan kuma da wasu albarkatu da za ka samu a nan duniya.
Ok, ko shi ne yasa nake ji, is it hadisi ne?
Na'am.
Ko kuma nassi ne dai na to ban dai fahimta ba, amma dai tabbas ina jin malamai suna magana akan cewa hadisin ya inganta bai inganta ba, cewa mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya.
Ya fi mai mata ɗaya mai
A dama
Mai mata uku ya fi mai mata biyu, har zuwa mai mata huɗu ya fi wa'annan sauran na ƙasa.
ƙwarai da gaske. Idan akwai adalci, akwai ilimi na zamantakewa na auren, akwai kyakkyawar soyayya da tausayi, to ba za ka haɗa mai mata ɗaya da mai mata biyu ba.
Haka ne.
Duk da Malam Anas yana ƙoƙarin ya nuna tun ka san shi ai mata guda gare shi. Ko ban gane ba?
Ah.
To kuma kila ya riga ya mata alƙawari, ka gane?
A to ai duk da ina da mata duk da ina da mata ɗaya, ba wai ina bayan cewa kai ta zama da mata ɗaya ba ne.
Eh, a to ai kuma bayanin da aka yi mana.
To ai bayanin ka ai in ka lura in ka lura ko ai yanzu misali kamar da muke magana akan ciyarwa, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan a cikin kowace loma wadda ka ciyar a bakin matarka, ya ce sadaka ne.
Kaka sa in dawo bayan malam. Eh. Na'am.
To yanzu misali kamar yadda nake jin Malam Tijjani Guruntum yake buga misali, ya ce to yanzu misali in tun da har wannan hadisi ne ingantacce, to yanzu idan ya zama matar guda biyu ce fa, lomomin sun zama biyu kenan. To yanzu zama uku ne fa, in ya zama huɗu ne fa, to kaga a
Eh.
Eh.
ɓangaren lada a nan kai ka sha kwana.
A gaskiya.
To haka kuma ɓangare na yara, kaga wanda ke ba da tarbiyyan ɗa guda ɗaya yana da bambanci da wanda ke ba da tarbiyyan ɗa guda biyu. Ladarsu da ɗawainiyarsu ba ɗaya ba ne. Amma ni yanzu kaga a lokacin ina da mata guda, akwai da na tsaya na kalli yanayin salo da tafiya a Abuja, sai daga yanzu idan na haifi ɗa guda ɗaya, in za a kai shi makaranta, haka zan sa shi mota shi kaɗai in kai shi makaranta tilan shi, ya sha duk wanda zai sha ya sha shi kaɗai, sannan in ɗauko shi in dawo.
Ya sha mai.
Ka san idan ka kalli school fees da abincin da yaro ke ci, In ka tattara shi baki ɗaya bai kai kuɗin transportation ba.
Eh.
Bai kai ba. To saboda haka to ya ku kamata a ce yaron ya fi biyu ko ya fi uku. Shi yasa da muka zo sai muka yi tsari ni da matata, sai muka ce to ba za mu yi family planning ba sai mun samu kamar ɗa guda uku. Kuma Allah da ikon shi aka zo aka samu yaran guda uku. To sai ya zama yanzu ɗaya yana nursery 2, ɗaya guda biyun kuma su suna primary 1. Kaga a lokaci ɗaya ake kai su makaranta, a lokaci ɗaya ake dawo da su. Kafin na aka samu amarya ta ma ta zo ta aje nata, ko ba gane ba? To saboda haka kaga ai daga cikin wani ma sauƙi ne, saboda hadisi ingantacce ce maza ce abincin mutum ɗaya na isan mutum biyu. Haka ma abincin mutum biyu zai iya son mutum uku ko huɗu.
Haka ne.
So saboda haka kaga idan ka ɗauki expenses na yaro guda ɗaya, zaka ce ai saboda yanayi ko kuma abin nan make sure expenses, ai dole ka tsaya ga ɗayan. To an ka kalli ɗayan, expenses ɗin shi ya hima na mutum biyu idan ma yana shi kaɗai.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Na'am.
To ba su kallon mu a daidai wannan lokaci, shirin Dandalin Muhawara kuke kallo daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wani ni Aliyu Muhammad Jarida nake jagoranta. Yanzu kuma za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. Jama'a barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, afwan. A idan yanzu ka kunna talabijin din naki, ko yanzu ka kunna akwatin talabijin din naka, ko yanzu ko ka kunna, shirin Dandalin Muhawara kuke kallo daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da manya-manyan baki akan maudu'in da ke cewa tsakanin mai mata ɗaya da mai mata biyu, wa ya fi kwanciyar hankali, nutsuwa da kuma kamala. Mala Anas, idan na dawo gare ka har wa yau dai, zan so ka wato ainihin yi mana sharhi akan wannan magana, saboda na ga kai kake goyon bayan ra'ayin zama da mata ɗaya. Akwai bayanai da dama da shi Malam Ibrahim Ɗan Sadau yayi, inda yake cewa yanayin tarbiyya ma za ka fi samun lada yanayin adadin tarbiyyar yaran da ka tarbiyyantar waɗanda ka haifa bisa ga wanda misali bai da 'ya'ya da yawa. Kamar idan zan iya tunawa akwai wani Eh to, amma kamar ina ga akwai yana da wahala ka ga mai mata ɗaya ya haifi 'ya'ya 30.
Eh to ai ko mata ɗayan gare ka ai zaka iya. A to ai haihuwan yara ba shi ba ne tarbiyyantar da yara.
Eh, abin da nake so dama in je kai shine akwai su da yawa waɗanda suke da ra'ayin auren mata da yawa, suna koyi da wato sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya umarni da cewa yana so ya yi alfahari da wato al'ummar musulmi a ranar alkiyama yawansu.
Sallam. Yawan 'ya'ya.
Wanda hakan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa magidanta da dama suke ƙoƙarin ganin cewa sun mallaki 'ya'ya da yawa kuma bisa tsari na tarbiyya addinin musulunci. To yanzu an zo wani zamani wanda zaka tarar cewa ana samun wato magidantan da dama sukan yi auren ba tare da wannan manufar ba. Sai ka tsinci wato magidanci ya haifi 'ya'ya sama da 30, aƙalla cinsu da shansu ya kasa ɗaukar ɗawainiyarsu, tarbiyyarsu ya kasa ɗaukar kula da wannan.
Kuma ya kasa yawwa, yana ba shi
So sai na ga wannan tambayar kamar kai ya kamata in jingina da ita, ko za ka iya taimaka mani in ga cewa in na tunkari malam da ita to ban sai da za mu kwashe ba. So, amma idan ka taimaka mana muka haɗa kai sai mu jefa malam ita. Ya kake ganin a wato shi wannan lamari? Ka ce yawan 'ya'ya yana sa a samu lada wajen tarbiyyantar da su bisa ga wanda yake da ɗa ɗaya ko biyu, misali mai mata ɗaya da ba a ganin cewa zai samu mafi yawan 'ya'ya kamar yadda mai mata biyu ko uku ko huɗu zai samu. To ya kake kallon yanayin ƙalubale na waɗanda su kuma suke gaza tarbiyyantar da yaran sakamakon haihuwarsu da suka yi da yawa?
Yawwa.
Na'am. Wannan tambaya ce mai kyau, kuma da ita 'yan boko ire-iren su Anas suke kafa hujja, sai su makale mata guda da kuma ɗa ɗaya ko biyu. Arziki na Allah ne, kuma abin da Allah ya faɗa kenan a cikin Alkur'ani, ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kar gudun talauci ya sa ku kashe 'ya'yanku. Akwai malaman suke ganin cewa masu zubar da ciki saboda gudun talauci duk yana cikin wannan.
Ba sai iya waɗanda zamanin da suke kashe 'ya'yansu ba.
Ba sai ba sai iya waɗanda zamanin da suke kashewa ba. Wasu kuma za a haifar musu ɗa su sanadiyar mutuwar shi ko su bar shi ya mutu don su ƙara samun sauƙin lodi.
To wannan duk guji makarantarwa ne na addini da kuma manufar aure. Menene guji makarantarwa ta addini? Dama ai ba a ce kai auren baka da hali ba. Ai sai ai kana da hali. Shin sa na wannan maganan farko. Na ɗaya kenan. Na biyu, dama musulunci bai wajabta maka yin auren ba, kamar yadda na faɗa, sai idan kana da hali da kuma iko na ɗaukan wa'innan ɗawainiyar da take kanka. Sannan na huɗu, rashin idan mutum yana da ilimi da kuma orientation na addini, to ba zai zama raggo wajen gudanarwa gidan shi ba. Dole zai tashi tsaye, domin na farko bara ba ta ciyar da iyali. Haka kame kame bai ciyar da iyali. Dole ka zage damtse, ka zama namiji, kuma ka zama wanda ya san ciwon kanshi, ka je ka nemo ka kama iyalinka. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar a cikin hadisai da dama, kuma haka magabata su koyar a cikin maganganu da dama. Da sau haka bai yiwuwa ka zanna kana tunanin wani, ko kana tunanin taimakon wani, ko kana tunanin ma gwamnati akan za ta taimake ka kan iyalinka. Kana da lafiya, kana da ƙarfin ka na jiki, ka je ka nemi aiki ko na hannu ne. Akwai hanyoyi da yawa na arziki da zaka iya bi ka samu kuɗin da zaka ce iyalinka ta hanyar halak. So haka idan ka je ka nema, to Allah ya alƙawalin zai baka. Sannan kuma duk lokacin da Allah ya aza maka nauyi ko kuma wata matsala, to dama tare take da mahitatta. Shi yasa ya zama inna ma al'usri yusran. Sai da aka kawo maganan tsanani sannan aka kawo maganan sauƙi. Ba sauƙi aka kawo kafin tsanani. Sannan kuma ya ƙara maimaita kalman don a tabbatar da abin da aka faɗa baya haka yake. To so haka kaga kenan idan har Allah ya ɗaura maka ko kuma ka samu 'ya'ya fiye da ɗaya ko biyu ko uku, to zaka ga in kuma ka tashi tsaye wajen ciyar da su, to zaka ga Allah ya taimake ka kan wannan. Don duk haka muke kuma haka muke fafatawa. Wani lokacin zaka waccan sana'an ka ga abin ya tsaya, kuma ga nauyi kanka, sai ka ƙara tunanin wata cikin sauri, ka kwaɗa nan ka faɗa, har Allah kai ka inda zaka samu abin nan daidaituwa na tafiyar da rayuwarka da kuma rayuwar iyalanka.
Har ka ga
Saboda haka ba rago ba ne zai iya yin aure fiye da mata ɗaya. Shi yasa har yanzu ina kalubalantar duk wanda za ga ya makale mu mata ɗaya, to ko dai yana cikin ragaye wanda ba su ɗaukan ɗawainiya, ba da gaske ke ba, ko ɗaya ma in ba hankali ba, ƙiƙi kaka ake yi da ita. Ka gane bayanin? Ko kuma yana da wata fahimta da yake ganin cewa ta saba ma fahimta ta addini, yana ganin cewa wannan shine daidai. Sannan ba na ce kuskure ba ne yin mata ɗaya, sai dai jarunta ne da Sadaukarwa ka auri fiye da ɗaya.
Sadaukantaka.
Ka cire cikin ƙangi na kaɗaici, ka ba su 'yanci, domin daga lokacin da ka auri mata ɗaya, biyu ko fiye da biyun, yanzu ka ɗauko lalurorinsu da ɗawainiyarsu ka dawo A kanka.
Kanka.
Ka zama gata gare su, ka zama jagora gare su, ka zama shugaba mai gida gare su. To saboda haka ɗawainiyarsu har ma da wani ɓangare na ɗawainiyar iyalansu, yan uwansu, duk yana kanka. Sai ka ce mamanta kaza, babanta kaza, dan uwanta kaza, kuma duka kana supporting cikin wa'annan. To ka kai sadauki ne, saɓanin mai mata ɗaya. Shi yasa in kuma ka kalli irin wannan har yanzu, to kuma za ka ga daga cikin amfanin fiye da ɗaya ɗin shine akwai yawaita dangantaka da iyali. Yanzu misali, idan ina auren ƙaunaka, haka ina auren ƙaunar Anas, idan wani abu ya same ni, za ku yi mota 'yan uwa da abokan arziki ko kuma kira idan dangin, saboda kowa na jin nuna shi ne, mijin wance ne, shi ma ɓangaren Anas mijin wance ne. Saka in wani abu ya same ka, zaka zama dan gata, wannan ya kira ka, wannan ya kira ka, wannan ya zo, wannan ya zo. Ka gane irin wannan al'amari. Haka kuma in wani ci gaba ya same ku wajen ɓangaren ofis, ko ka buɗe wata masana'anta, in ka ce yau za a yi walima ko kuma za a zo, za a ga mutane dangi daban-daban sun zo wajenka.
Ƙwarai kuwa.
Sannan yau koma ɓangaren alfarma da kuma sanayya. Yanzu misali, kana da mata a Bauchi, kana da mata a Kano, kana da mata a Sokoto, sannan sai ka ɗan tsallaka Ta wajen Nasarawa, sai ka ƙara ɗauko Ka ƙara ɗauko ɗaya.
ɗaya.
To yanzu wani abu ya same ka na alhini, na a taya ka na irin baƙin ciki ko damuwa, to abin zai zo maka cikin sauƙi saboda bakunan da za su rinka maka magana. Baban waccan ya kira ka, mamanta ta kira ka, tana baka haƙuri, waccan ma babanta ko mamanta ko wancan yan uwa, ka haɗa dangi. To bari in gaya maka inda wani abu ke Kware.
Daga jihohi daban-daban.
Yanzu da za ka hito takara ta shugaban ƙasa, yanzu kamar ni yanzu hito takarar shugaban ƙasa, ana zai hito takarar shugaban ƙasa, na hishiyan ƙuri'u.
Gaskiya ne.
Ai na hishiyan ƙuri'u, saboda ni dangi gare ni da yawa. Sannan duk abin da yake na ci gaba gare ni, kowane dangin nan suna son shi. Haka kuma duk wani abu na tsoro wanda yake bai da kyau, ba wanda ke son shi cikinsu, musamman ma in ka riƙe yarsu da daraja da kima.
Kwarai, tabbas.
To kaga ba za ka haɗa mai mata guda tilau da mara mata guda ba.
Wato mai mata guda dangi guda gare shi.
A dangi guda, daga dangin su sai dangin matar shi.
Gari guda. Kuma daga gari guda.
Kuma gari guda. Ka gane ba?
Na'am.
Abubuwa dai da yawa. So kuma wa'annan in ka ɗauki ɓangaren lada ya fi, in ka ɓangaren yawan iyali ya fi, kuma cika da kamala. Kafin ƙara aure, wani lokaci in na shigo gidana sai ka ji gidan tsit, saboda uwar gida ta shige, yara su yi bacci. To amma daga lokacin na ƙara aure, na yi extension gidana, ni kaina ina zo ga lalle ya zama babba. Ka gane? Sai lokacin ko da zan shigo, wannan yawan a shige a shiru ɗin nan sai zama tsakanin su, za ga wani lokacin cikin dare suna dan tattaunawa, yara suna wasa ko ana lesson ko suna dan kallon wani abu ko suna ƙara ma junan sani. Sai ya zama wannan kadaicin da take da shi ya ragu. Sannan da takan dan yawan zuwa dan makwabta haka, saboda ta zanna na daɗe ko na yi tafiya ban nan, wannan ta shigo ta kawo mata gulma ko kuma ita ta wanke kafa ta kuban sani ba ta tafi. To yanzu kaga tana tare da wata da in wata lalura ta same ta za ta iya bata agaji. Sannan ni kaina na fi samun nutsuwa ko da ban nan, cewa su biyu ne cikin gida kuma akwai yara. So shigowar wani al'amari da zai gurɓata gidan yana da wahala, sai idan su ne suka ba da dama.
So yanzu kai da kake da mata biyu ka fi samun natsuwa da ke.
Ana magana dan Maliki, ai na fi samun natsuwa, kai ba gani ba ne? To lokacin da nake da mata ɗaya ba haka nake ba. Duk da lalurorin da kake gudu sun ƙaru, hidindimun sun ƙaru, amma kuma ƙarin matar ya sa na ƙara zama namiji. Da idan sana'a ɗaya gare ni, yanzu ina sana'a ta kai 12.
Kullum kana faɗaɗa tunani.
Kullum ina ƙara faɗaɗa tunanina saboda mi?
Ka san aikin da ke gaba.
Na san aikin da ke bana.
Na'am. Kenan in na fahimta, zama ma da mace ɗaya kamar zai ƙara dakusar da mutum ne ma.
Ai ta ɓangarori da yawa, ai ta ɓangare. To bari ka ji wani abu idan
Yanzu dai mai mata ɗaya dai bai da natsuwa.
Kai kana da ita?
A ina da ita.
Gaskiya masu kallon ma daidai wannan lokaci, mata zan ba ku haƙuri don wannan shirin namu na yau gaba ɗaya na san ba za ku so shi ba.
Ba za su so shi ba.
Saboda gaskiya
Ai ba za ku so shi ba, ni na sani ba ku son shi.
ya hana Motsa mu ga cewa mun daidaita al'amarin ta yadda kuma za ku samu ku dan samu ɗan sararin da za ku sha iska.
Ai in dai in za ku tunani ku masu saurare, musamman ire-iren ku inda ba ku da aure, a ce a biya ma ra'ayin Malam Anas na cewa ba za a ƙara aure ba, kuma ku ga ku na gida.
A'a, ni fa ban ce wai ba za a ƙara aure ba.
To ya zama irin maganar da shi Malam Anas ke yi, ya zama cewa a'a, ai an yi samun natsuwa.
Yawwa, ni ban
Kun ga yana kamar yana ƙara hure kunne ma wa'inda suke da mata ɗaya da irin masu baƙin kishin nan da ba su son kishiya, su kuma su ƙara riƙe wuta.
Suke da niyyar ƙarawa kenan.
To abin ba haka yake ba. Akwai amfanoni da ci gaba da daraja da dama. Yanzu kaga wanda yake da mata daga cikin abin da za a iya ƙara auna ma'aunin hankali da iya zamantakewa da shari'a kai da adalci, to sai akan mai mata biyu ne. Shi yasa ku Qur'ani da ya zo ya ce fankihu ma qabalakum minan nisa'i, sai ce masna, sai fara da biyu, wa thulatha warba, sai ce wa in khiftum alla ta'dilu, sai ce to fawahida. Idan kana tsoron rashin adalci, wato kai mai auren kana zargin cewa ba za ka yi adalci ba, Allah ce to ka makale ma ɗaya. Kuma abin da ke faruwa da ire-iren su Anas shi yanzu aya su shi ba adali bane.
To Malam Anas ko
Ai ga yadda ake iya auna adalcinka shi in kana da mata biyu kuma suka zanna lafiya kuma ka iya daidaituwa, to kai kanka ba za ka san adali kake ba sai in kana da matan guda biyu. Amma kana mata ɗaya, ai baka, you are not on challenge ai.
Gaskiya ne.
Bari to, tunda an zo daidai wannan gaba, in ƙara ɗauko mana wata magana guda ɗaya sai mu tattauna a kanta. Akwai abin da Bature yake kira da competition. Da yawan ma'aurata na ji suna cewa ni fa abin da zai sa in ƙara aure kawai saboda za a yi ta roshin a kaina ne.
Eh, gaskiya
Kullum za a yi ta competition a kaina.
Akwai kuma wannan gaskiya da in kana da mata
Amarya da uwar gida idan suna ba da kulawa.
Ai ni zan yi wannan maganar, Malam Anas, ba kai ba. Ni zai yi wannan maganar, ba kai ba. Yanzu misali, kaga a gidana kowa tana da nata part, tana da nata apartment. Gida ɗaya ne. Kuma ni ina da wani ra'ayi guda ɗaya, ba wai ko mulki na samu na kai matsayin shugaban ƙasa, to matana suna cikin gida ɗaya ne.
Ko nawa ne?
Ko mulki na samu in kai matsayin shugaban ƙasa, to matana suna gida ɗaya.
Ko su huɗu ne?
Ko su huɗu ne, amma dai ba alƙawalin zan haɗe su waje ɗaya ba.
Cunkus.
Cunkus. Amma dai idan building ɗin ya kai girman yaya, to duka dai suna ciki.
Za ka yi angle huɗu kenan idan huɗu ne.
Zan yi iya yin angle huɗu, ko kuma ya zama kamar wani ɗan mini estate, kowa da nata apartment.
Ana dai waje ɗaya kenan.
Ana dai waje ɗaya. Ba don komi ba, na farko in samu natsuwa da kwanciyar hankali. Me natsuwa da kwanciyar hankali? Ni na ga ba dacewa ba ne matata ɗaya na Asokoro, ɗaya na Guzafe, ɗaya na Katamfe, ɗaya maybe a ce tana, let's say, Jabi.
Duk da dai cikin gari ɗaya ne.
Duk da cikin gari ɗaya ne. Idan na tashi da safe na ce duka ina buƙatar in gansu, zai man wahala.
Gaskiya za ka sha yawo.
Zan sha yawo. To kaga rayuwa ta ƙare tsakanin innan yankunan.
Sama hanya.
To amma idan gida ɗaya ne suke, kawai shiyoyinsu ne daban-daban, to zai man sauƙi wajen iya kewaya su, in tanna in tattauna su ganni in gansu, in gaya suka tashi, in ji me bukatunsu, ba wai ta waya ba. Saboda ita mace, wato ta maga mijinta kawai ga shiga ta wani abu ne, wani sanyin rai ne. Kamar shekaran jiya na yi riban gida, na kai har cikin dare, da na dawo amarya ta ke da girki, ta kawo min abinci, muka zama muna labari, sai ta ce man ni na sai kamar ka daɗe ban ganka ba, saboda ban saba in fita in kai irin wannan sulusun daren ban dawo ba. Wai ka gane irin misalin? Sannan na biyu, akwai ɓangaren tarbiyya da sanayya na yara. Dole in kana da mata fiye da biyu, dole kuma Allah baka lafiya haihuwa, to kana da yara kowane ɓangare. To idan yaran nan wa'incan suna can, wa'incan suna nan, zaka samu makarantun nan su ma faɗi ba ne, ba lalle ba ne su zama ɗaya. Haka islamiyyar su wajen koyon addini ba lalle ba ne su zama ɗaya. Haka wajen wasannin su ba lalle ba ne su zama ɗaya. Sannan duk lokacin da aka ce za a haɗa alakan su ta a kawo wannan ko a kawo wannan, kukai wani sabon aiki ne. Amma idan suna waje ɗaya, to za su san junansu, wannan soyayyar za su tashi da ita. Sannan akwai wasu abubuwa na kishi na mata da yake haifarwa idan ya zama ba sa waje ɗaya, sai ga yaro da ɗan uwan shi ba su ma sanin juna ba, in ba hankali ba ta sa mashi wani tunani ko ta aƙida ko ta fahimta akan sauran yan uwan. Sannan bari in gaya maka, zaman su waje ɗaya na sa ka iya daidaita adalci, domin ba zai yiwu ka shigo da kaya ka rinka kai ma waccan ba kaɗai bayan wa'incan suna kalle da kai. Saka ko baka ma Allah, idan ka zo in dai ka ba waccan, to kana gudun ma ka je ta tambayi ina nata. Amma matuƙar matan ka waccan na waccan unguwar ta ba, zai wahala adalci, sai ya zama kana fifita wata. Haka Qur'ani ya faɗa, ce ba za ku iya daidaita soyayyen matanku ba ko da kun so, amma sai ce wala tamilu kullal mail fatadharuha kal mu'allaqa. Kar ka karkata dukkanin karkata ga wadda kake ganin ka fi so, waccan sai ka zama ka mai da ita kaman ba mata ka wata sakakka.
Kakka mai da hankalin.
So a ka karkatar da hankalinka ga ɗayan. Wato su mata, in kana mata ɗaya ba za ka iya fahimtar wannan karatun yake maka. Suna da wata ni'ima da wata baiwa da Allah ya musu. Amma idan kana da mata fiye da ɗaya za ka iya fahimtar haka. Akwai ta albarka da Allah ya ma mata da idan kana da mata biyu kana iya bambance wannan. Sannan ta ɓangaren mu'amala akwai fifiko, za ga wannan tafi waccan iya mu'amala, wannan sai ga tafi waccan ta wani ɓangare, wannan ga tafi wannan ta ɓangare. Kai kuma a matsayin ka namiji an covering maka duka bukatunka ne. Yanzu misali, idan uwar gida sai ga wata uwar gida tafi amarya iya girki, amma aka zo ɓangaren ɗaura ɗan kwali, ya kalli kudu maso arewa, to sai ka ga amarya Ta fi uwar gida. Ni kuma gane misalin ba.
Na gane.
So kila ita ta dan shigo cikin new varieties haka na zamani zamani, ita wacce tana cikin dan old version.
Kaga a taƙaice ɓangaren girki.
Kaga a ɓangaren girki Uwar gida ta tare wannan rigimar.
biya. A ɓangaren
A ɓangaren kuma kwalliya, a kare dan kwale kalmo su arewa, a shafa jan baki, a murza ka shi, a hura dan cingam, ya kwai ya fashe ya burge ka, to sai amarya misali.
Amarya
Kai, anya.
Ka gane bayanin?
Kamar
To so haka ita yanzu uwar gida ƙarya ne ka ce wai ka je wani gida ka ci abinci da hina gidanka. Ita kuma amarya ƙarya ne ka je wata ɗauki hankalinka wajen ta iya ɗau ɗan kwali ko ta iya dressing. Ka gane bayanin?
Ka samu bukatun ta kowane ɓangare.
Ka samu bukatu. Za ka ga wani ɓangare ita uwar gida ta fi iya kula da miji ta wajen kakkamta kayan shi, ajiye mashi kayan, saboda ita ta saba da shi.
So yanzu dai a taƙaice dai kana ba mu shawarwari dai akan
Ai ba ina maku ina maku umarni.
Jikinka yayi sanyi.
Ina maku umarni, ba shawara ba.
Ya biya kashe mun jiki Akan
Ka gane? Za ka ga uwar gida ta iya idan so ita so da kai tun kana da kuruciya ko na makamancin haka nan. Ita kuma amarya ga ta iya labarai da surutai da wasu abubuwa, sai ga kun kai ƙarfe 2, 3 ba kai bacci ba. To kuma aka samu sa sai ga uwar gida kuma duk ta kwashe irin wa'annan, saboda ta san rayuwa, ta waye ta ɓangaren addini da rayuwa. To in kuma ka samu dukansu sun kai ƙarshe, to kai you are king. Eh, abinda bature ke cewa you are king, kai sarki ne.
Ka wuce wajen. Zama
Sa ka kullum in ka ci abinci a gidanka sai ka rikice, ka rasa gane shin wai abincin nan so shi aka kawo shi akai ko nan aka yi shi. To kana da natsuwa da kwanciyar hankali ta wannan ɓangaren. Sannan bari in ga maka, in kana da mata fiye da ɗaya, to akwai abubuwa da yawa na taimako da kake samu na rayuwa na ɓangarora da yawa na ɓangaren duka matan naka, tun daga ɓangaren lafiya, kwanciyar hankali, mu'amala, duk naka za su canza. Sannan akwai ci gaba, saboda duk nauyin da Allah ya ɗora maka za ka ga yana baka mahita kan wannan, ana ƙara buɗe maka hanyoyi kan wannan. Wasu arziki da kake samu ba wai dalilin ka ba ne, tana yiwa dalilin yaran ka ne, saboda ai kowa da arzikin shi. Duk wanda ka gani nan ko kare ne na da nashi arziki.
Nahnu qasamna bainakum Fil hayatid
Kwarai da gaske. Fil hayatid duniya. Zaka haka Allah ya raba. To amma saboda wannan yara ne kuma mata ne duk ƙarƙashin ka suke, sai Allah ya rinka sa wannan arzikin ta hannunka don ka iya ɗauka ɗaune su. Kuma wallahi daga lokacin da ka zama namiji kake iya ɗaukar ɗawainiyar iyalanka 100%, to daga lokacin ka zama mai arziki, babu talauci tare da kai. Amma matuƙar za ka je ka zanna teburin mai shayi, a hashe ma kwai biyar, a sa maka sardine da Indomie guda biyu da rabin gwangwani na madara, ka bar su da abincin da bai dace ba, to iya arzikin da Allah zai rinka baka kenan. Wata rana ma sai ka waye gari baka ishan shayi. Amma idan gidanka kake haka nan, to za ga Allah ya ɗore wajen baka wannan abun da za ka rinka ba su, ka ji daɗi, su ma su ji daɗi.
To, masha Allah, ga dai shiri ya kan kama. Malam Anas, jikinka yayi sanyi. Kada fa madan ka koma gida ta fasata in ta ga shirin nan ta ce wai anya wannan ba a canza maka tunani.
Ba zai yi haɗa Anas, tunda ka ji ya ce in ka ci za ka ƙara aure ka ja rigima gidanka, kada ya je ya kasa shiga gida. Amarya ta san cewa wannan shiri ne kawai, tattaunawa ne na experience.
To masha Allah, ga dai shiri ya kan kama kuma lokaci yana ta hararar mu. A madadin wato a shugaban wannan gida na talabijin da kuma shugaban wannan gida na talabijin ɓangaren Hausa, Malam wato Umar Gombe, da kuma waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa shirin ya zo muku tangararan a akwatunan talabijin ɗinku, Mr. wato Jackson tare da Queen Bibian, sai kuma wanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun saita hotunan mu sun fito tangararan, wato ɓangaren na'ura ta wato kyamara kenan, Mr. Suleiman da kuma abokin aikin shi. A madadin su duka, ni Aliyu Muhammad da na karan wato da na gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya.